Ke, gaskiya ni ban ji daɗin abin da kika yi mun ba.
Da aka yi yaya?
In kin san harkar nan ba za ta yiwu ba, bai kamata ki taho ba.
Haba dan Allah, yau muke tare, ai gobe ma rana ne.
Ko? Me amfanin zuwa?
Kai haƙuri.
Gobe ranar mai duk abin da za a yi, in an zo a wannan lokacin a yi.
Ai na ga duk bai ɓaci ba tunda muna tare, ai ba rabuwa muka yi ba.
Ta ni biki min daidai ba.
Kai me ne da Allah ka haƙuri da Allah. Ai gobe ma rana ce.
A to, ai wannan ba kana ba ce ko?
To ni abin da nake so da ke. Kin ga abin da kika ga mun ban ji daɗin sa ba. Amma wallahi tallahi kawai ni dai na bar gobe dan Allah dan Annabi in kina ƙaunar Allah gobe in kin zo kar ki ga mun wannan magana.
To shi kenan.
Ba ana abu ko?
Ba komai.
Kin ga gobe ma rana ce ai.
Walai.
Yawwa to shikenan na gode madalla.
To sai an jima.
Ni wallahi ban yi fushi ba. Madalla.
A?
A'a ai kai fa biyar ka kenan. Kai ba ka abu ka riƙa bacin rai.
In an zo za a bai a ba yi shi.
Zo
Na gama ɗinki ai.
Oh, that is Fatima. Yeah.
Haka na ji kakata.
San kin san ba Binta.
Haka ne.
Sai dai Fatima, Fatimatu Zahra'u.
Yau ai ni ma Bintan kakata ce ta samu.
Har kullum zan so a ce duk inda zan je irin harka huta zan so dan irin raka ni ɗin nan for the main time haka.
Hutu kuma. To wace irin huta kuma bayan wanda nake a gidan?
Ko ƴan no, ba irin wannan ba. Ba irin wannan ba. Irin ɗan tafiye-tafiye haka. Yau muna wannan gari, gobe muna wancan gari.
Ah, to malam na fuskanci ma kai dan iska ne ko?
Hutawa iskanci ne?
Iskanci ne mana.
Ashe yan makaranta da ake ba su hutu iskanci ne.
A'a, ni kan gaskiya ba wannan ba. Kace fa a je a riƙa hutawa gari gari. To ya zan ji ka kana nan gidan mu riƙa hutawa gari gari? Kai ba iri na ba. A'a.
Kai.
A'a, ni kan baba ta ma ta hana ni tsayuwa da hutu. Ta ce in kun sake zuwa kuma magana iskanci ku je gida, ni kan ba ruwa.
Kai. This is a primitive girl. Kere na yawo.
Musamman mace. Ko ɗin nan da mu Allah ya yi ku, kuma mu ɗin nan dan ku Allah yi. Muna kai da abin da ya kama dai muna zuwa mu gaisa. Ko? To, yanzu kin ga ma. To, shi kenan kin ga akwai wurare, akwai ɗan otal da ake ɗan shan lemun tsamin nan, akwai ɗaya da ake ɗan haɗuwa ana ɗan cin abincin nan, akwai ɗan gurin da ake haɗuwa da ‘yan mata da samari ana ɗan morewa. Ina ke ba ki iya ba. Ya kamata ki zan mai hankali, ana ɗan nishaɗuwa, ana more ma rayuwa ko?
Ka ce kai ma dai ɗan uwan ɗaya ne ko?
Eh, ne ɗaya.
Za ka sani a hankali. Ka gane ko abin da nake so da kai?
To, eh, to.
Ni ba irin ka ba ko ba ɗan iska ba. Daga yau sai yau kar ka sake zuwa ƙofar gidanmu, ka gane ko?
Eh, na ji.
Idan ka sake zuwa duk abin da na yi ma kai ka nema. Ka gane ko?
To, to.
To. Kai sa'a ma da ni ma ko kuma ɗin nake.
A'a, je, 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 ki dai. Ba mu da ba mun da ba ya iska. Ai, wannan rayuwa. Sai wani mutum ya ce ba shi ba ɗin iska ba ne, shi wane ne, wane ne. Sai ka ji kalmamin nan ba da guguwa take ɗauka shi ya wuce da wannan kalmamin. Haka ake yi. Ka ji ga to ni ɗan iska ne, dan na zo kwar gidan. Ma da wani layin shiga mun ce ba iska ba ne. Ki ganin haɗa ki da sa mata sarkin ruwa. Sai maganin shi.
Sai yana zuwa.
Wa yake sa?
Bismillahirrahmanirrahim.
Sai dai kuma ban ɗan gane ka ba sosai.
Eh, ai ba za ka gane ni ba, don ba wai wata alaƙa ce tsakanin da ko kuma wata harkar cinikayya ba.
Eh, gaskiya ne.
Akwai wata mata ce wacce take zaune a gidana kuma tare da 'yan yaranta guda biyu. Kuma aka samu matsala Ganin cewa ina tare da ita, ina kula da ita, har 'ya'yanta guda biyu dai sun samu bata.
Look, mun fahimce ka ba, just come direct to the point kawai.
To, na'am, ina akwai wata mata wacce ake kira da Habiba. Take min bayani cewa kai ne wato ainihin mijinta.
Wa?
To da kuka samu 'yar matsala shine sai ka kore ta da kai ta hanya.
Wa ni?
Eh.
Ha, ni mata ta ɗaya sani.
Eh, yayi take na aiki.
A kai, da Allah ba ni rashin hankali. Matata ne tana gidana. Wannan matar ka tsinta ka ce tana fama da ciwon ido, in taimako kake nema kuɗin magani, ka sai mata magani sai a baka.
Ba wai magana neman taimako.
To amma wannan sai da a sake sabon lale. Amma ni ba za a so a damfare ni ba. Ba zan ga maka gaskiya.
Shi wato komai zafi maganin sa Allah.
Me yasa tashi a bani ko?
Alhaji, mata rauni ne su. Sai ana haƙuri fa.
Sadakallahu alazim. Na ce a tashi a bani ko suna ci mutuncin ka za ku.
A'a, ai magana da bata cin mutunci ba ce. Domin ban yi kama da wanda za a ce mutuncin ba.
Na ce damfara sai dai a samu wani aiwa.
Ai ban yi kama da 'yan damfara ba da har za a kira na ko?
To a fita bani ku.
To shi kenan. Ai haƙuri ko?
Sha sha sakar.
Ba ka haƙuri.
Sai ga fama da kan. In da billahi lazi ka kira saka shi wani ubanka. Billahi ba kai kana nan rubus kamar biredi wallahi. Matsiyaci fasa kafa kai sai ka kaza. Kana abin nan. Ke in wani ne sake da ki magana sai ci mutuncin ki. In da ya miki sake ki buga yan sanda su da matsiyaci.
Haba jama'a. Jama'a. Mutum kamar mutum ku dinga jan saka sai ka ce akuya ko mushe. Haba jama'a.
Malamai, wani na muku magana, wani bawan Allah kun yi banza da shi.
Kai!
Gana.
Haba jama'a. Ku dinga jan mutum a ƙasa.
Ka san abin da ya mana ne?
In ma wani abun ya muku ba sai ku yanke hukunci tun daga san da ya muku abun ba.
Waya fa ya satan mana.
Waya? Ɓarawon waya ne? Abun da ai kawai sai ku kashe shi.
Kai, kai, ku jani, ku jani ku rubu da shi da Allah.
Ku kashe shi kawai. Kashe shi kawai.
Da Allah ku jani ku rubu da shi.
Gyara Allah kai maka roƙa Allah mai ita nufin ɗan mutum. Gyara Allah kai maka roƙa Allah mai ita
Labarin su irin su Lahadin Makola ɗin nan, irin su Kumaila, you see, irin Potiskum ɗin nan, duk all irin wannan nations ɗin da kike jin su a rediyo haka.
Dan Allah. Eh.
Duk sai mun buɗa da ke. Duk wayannan ƙasashe ne da nake lissafa miki. Ƙasashe na Turai da irin Asians ɗin nan, duk inda muke buɗawa ne mu je harkar hutu.
Tab.
You know?
Haka ne, ka ce har biyu za mu.
Ah, biyu, irin su biyu ɗin nan, irin su Gombe, everywhere in the world. You know?
Gaskiya na ji daɗi.
Za ki ba mu haɗin kai. Duk ƙasan ma da za mu je in dai harkar hutu ne, to dole da ke za mu buɗa. Kin gane ai? Ah, kina ji ko? Shigo mana.
Wato kin gane ko? Sai dai alamar irin wannan in ba hakan aka tsara ba sai a ta zama ke kina abin nan ni na abin nan. Ta abin da za mu asiri a rufe ba wanda fa zai ga abin da muka yi daga mu sai ke. Eh?
Haka ne.
To haka shi ne more ma rayuwa. Amma ɗaya na ta ɓata lokacin nan ai da ɗan shiga ciki.
Gaskiya ne. Na fara shiga?
Ya abin da ya ga. Ido. Da an ga kawo ya farauta ka a tattare ka da ido sai an ga abin da ya faru. Kada sakiya sai ka ga jar kwala a kwar gidan.
Dan hutu sai dai ya bi bayana. Ni Ibro ni ne masanin harkar hutu. Dan hutu.
Duk wani ɗan hoto sai dai ya bi bayan ka. Kai Ibro kai ne masanin harkar hoto, ɗan hoto.
Ina samari ‘yan mata ku ji zance na. Duk wani ɗan hutu sai dai ya bi bayana. Ni ba na son yin yawo a cikin rana. Dan fata ta ba ta son ƙunar rana. Ɗan hutu.
Duk wani ɗan hoto sai dai ya bi bayan ka. Kai Ibro kai ne masanin harkar hoto, ɗan hoto.
Ko a cikin gayu kun san na bambanta. Ba na son zama da ƙazami har fata. Ko yanayi na ka duba ya bambanta. Ko yaushe a cikin tsafta na ta kun gane ɗan hutu.
Duk wani ɗan hoto sai dai ya bi bayan ka. Kai Ibro kai ne masanin harkar hoto, ɗan hoto. Ibro ba shakka a jikinka akwai hoto. Ko a waje na gare su ba ka ɗan tuntu. A ɓangaren zance ba ba. Lalle ka cika gaye kai ne ɗan hoto, ɗan hoto. Wani ɗan hoto sai dai ya bi bayan ka. Kai Ibro kai ne masanin harkar hoto, ɗan hoto. Duk wani ɗan hoto sai dai ya bi bayan ka. Kai Ibro kai ne masanin harkar hoto, ɗan hoto.
Ku duba hula ta takalmi sha kallo. Ku duba agogo riga wando sha kallo. Ko daga nan ma kun san ni za a yi kallo. Ni Ibro mai tsada ne kun ƴan mata. Ɗan hoto.
Duk wani ɗan hoto sai dai ya bi bayan ka. Kai Ibro kai ne masanin harkar hoto, ɗan hoto. Ɗan Ibro ga 'yan mata na ƙaunar da ka. Kawar sadarwa ta ko kai juya ka. Ɗan kwa wannan zamani tauraron ka. Ya haska ma zuci muna yin ƙaunar wani ɗan hoto sai dai ya bi bayan ka. Kai Ibro kai ne masanin harkar hoto, ɗan hoto.
Kike yi a gari na ji labari. Wallahi wallahi ki wa kanki kiyama lani idan na sake jin ki a gari kin fita na fara wallahi na ya galgala ki na fi ki iskanci yar banza ana miki magana kina duk kuma da kai.
Kwarai da gaske, ka fi ta iskanci zahiri. Me ta yi?
Uwar ki ta yi.
Na gode. Na gode.
Yar mara mutunci.
Kwarai da gaske ban gada ba.
Idan na wa ta faɗa kina tsarma min baki. Ni ba ni da ikon wa ya ta faɗa.
Yo, yo ai baka san wani abu ba. Da ni da kai san makal dukkan taron marasa mutuncin ne aka haɗa mugu ɗaya.
Haka aka.
Kai mata faɗa a kan me za ka yi mata faɗa? Kai abin da kake wa'i maka faɗa. Abubuwan da kake yi a cikin kaso 10 ba ta ɗau ɗaya ba.
Me
Kuma duk abin da ranki ya kore ki yi.
ke
Duk abin da ranta ya kore ta yi.
ke zo ki shige.
Shige.
Shiga ciki. Da Allah mai wato kana ci.
To ai mata.
Ke ni fa rai mutunci ne fa na fi ki ba.
Yo ai da ma ni na san kafi ne.
Yar mutiyata.
Kwarai da gaske da ni da kai duk san makal. Abin da yake gidan goje shi yake gidan ƙaura. Idan dangan kara ne a gidanmu shine a gidanku.
To ba ki gano na kwanan nan ba. Na rushe karan.
Wanne? A to mu ma mun rushe. Mu ma mun rushe.
Na yi na bulo.
Mu ma mun yi na bulo da bulo.
Yaushe?
Kai yaushe ka gama?
Amma na ki ajalan ne ko ni ko na alaka da ni.
To ai shi yaushe ka gama?
Eh, na ce na ki ajalan.
Idan ka tare ranar Laraba mu za mu tare ran Juma'a. Kai ma za ka tare a muguwar rana?
Eh, ya ba ta bugun Ranar yaushe?
Ranar Larabar. Mu da za mu tare kwaran Juma'a?
Haka ne.
Ranar Annabi zai sauka?
A to ai ga ranar haihuwar manzon Allah ranar Litinin.
To ai ran Laraba za ka tare. Ran Laraba za ka tare muguwar rana.
Kafta miki mari.
Yo kuma ni ban da hi ne haɗo.
Wallahi ki.
Da kama da aurenka.
Haka ne.
Kwarai da gaske.
Haka ne je kici. Yar mara mutunci. Kawai dai ina binki ne dai saboda juriya.
Sabon kaɗan yana ta ₦10. Aha.
Ne.
Mu je zuwa can kace. Na cinye ka. Dole kama ai. Ko kuwa? Kai.
To kai kuma me kake kallo haka?
A'a.
Muna tafiya da kai nan mace, to abin da ba zai yiwu ba ne.
Zo mu.
Ni fa ban gane kallon nan da kake yi. To ko in kirawo ta ne?
A'a, ke da Allah ko da Allah.
A'a, to kuma ka tsaya kana leƙen wata muna tafiya da
Ni yanzu da abin ma da zan yi daɗin sa zan ji, ba daɗin sa zan ji ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Sannu. Allah ya rufa asiri. Sannu. Sannu. To.
Sai ki ɗauke ta ki mira ta ɗaki.
To tafi.
Salamu alaikum.
Amu alaikum
Sai a ba a zo a jajjona wannan abin banzan.
salam mai gida za ka zo ka dame ni da faɗa haka nana.
Wai ke yar mara kunyar ina ce nake?
Ni? Kwarai fa gashi ni ga sak.
Ya yau kuma
To ka san abin da yake faruwa a gidan?
sai kin faɗa.
To wannan yarinyar amai take tun safe.
Me aka yi a yanzu aka kun mata haɗa ɗan abincin naku na banza.
Haɗa-haɗan me? Haɗa-haɗan ciki ba? Ciki gare ta.
Da uban waye bai da ciki.
Kenan na haihuwa ai. Kina ina? Oho.
Ya aka haka. Yanzu fito fito.
Ai san ma kai da ita. A ka daina mata faɗa mana, da me za ta ji?
Na mata.
To da me za ta ji?
Ke kina mun fara ni fa.
An yi rainin, da me za ta ji?
Me wani me ke. Fito tukuna.
A'a, yau jika da kai da wuri.
Na haka. Yariya da ko zace ba in ta zace nake korata a cewa na ta mai wani abu a jiki.
A'a, to hala kai mata. Ko kuwa?
Ban gane nufin ki ba, kar ki mun magana banza mana.
Ciki ne da ita.
Wannan ne uban waye bai da ciki.
To shi kenan, jika za ka ɗauka ai da wuri.
A ka ki mu da ke
In ba a ji bari ba ai ba a ji hoho ba, da kai kenan kullum a shigar yara.
ke ya aka yi?
Yo abin da kake zuwa kake wa 'ya'yan wasu ai ba komai.
Ya aka yi na ce da mun yanda aka yi. To
Yo me za ta gaya maka?
ki ga dam wallahi ta gaya min yanda aka yi, gaya min yanda aka yi, wallahi gaya min yanda aka yi.
Ga dukanta. Jika ne za ka ɗauka da wani abu.
Wai ke kira wannan magana ba zan gaya min yanda aka yi.
Yo ya ba faɗa ba abin da kake wa 'ya'yan wasu riba shi za ka yi wa ɗanka ba?
Ba za ki faɗa ba? Ba za ki faɗa ba? Ba ki sani ba? To a ruwa ke ne kika ya.
Yo wannan shiga da kake yi kai ma kake zuwa kake burga 'ya'yan mutane ai dole a zo a burgita ka.
To ba ta guri.
Kar ka ƙara dukan min, kar ka ƙara taɓa min ita, kar ka ƙara taɓa min ita.
Oh.
Au.
Hado ne? To ta yaya aka yi? Ta yaya aka yi? Ta yaya aka yi har aka yi haka haka aka haka? Fi sabilillahi. Ta yaya aka yi har aka yi haka?
Yo waiwaitawa kake yi ne?
To ta yaya aka yi aka yi haka?
Yo ya za ka ce ta yaya aka yi haka? Lokacin da a ina kai ka fita ka je ka rabo dare.
Me na rabo daren me nake yi?
Oho, na san abin da kake yi a can?
Haka ne.
Kullum ka fita sai ƙarfe 1 kake dawowa. To kuma ita mai ba za ta fita ce da abin ta ga dama ba. Gashi nan ai ka ɗau jika ai akan kari ko?
Ni na kwalama, ni na neman kwalama.
A to.
A'a, a'a, ni na kwalama, ni na neman kwalama ta ci gidanku.
Ka duba duk irin abubuwan da ke yi ko? Duniya ba za ta kare ba, sai dai ma wai wani abu ya ƙari sabo. To ya kamata fa mu tsaya fa mu yi tunani, mu yi karatun tani.
Ni baka san ma na abu ba. Wato dole ma mu koma ga Allah.
Kwarai kuwa.
Alƙur'an saboda in ka kula wallahi kullum shekarun mu fa daɗa gaba suke yi, kwana kuma daɗa raguwa yake.
Daɗa raguwa yake.
Ka gani? Saboda haka fa mu ba mu wani abu ba ka tantance a haka. To za a yi ta Nasiru da ya sentimental.
Ye, Nasiru sentimental.
Da ya sentimental.
Ye, da yan sentimental. Ayo Allah.
Wallahi sai mu zo mu shiga hau ilahi. In banda ma Allah ya sa ma mai ɗan ƙarfi ne ai da shadda ma ba ta saku ba.
Kwarai kuwa. Wallahi ba za, ko ta samu ba za a yi mata aiki.
Ka gani?
Wallahi ko shadda ta samu, sai kaga an yi ba aiki.
Sai an ɗinka ta haka.
Eh, an yi ta solo.
Kaga. Mu iya shegen mu. In ka kula shekarun mu fa daɗa ja suke. Wallahi tallahi mu je mu samu malam dare mu bashi haƙuri mana kalamin da zai mana mu karɓa.
Shikenan.
Da akwai gemun nan?
Wallahi da ba gemu.
To nan gaba ma gihirin mutuwa ne zai fito fa.
Da tsotso ka da.
Ka san gihirin mutuwa?
A burbura ko?
Furfura. Eh, shi ne gihirin mutuwa.
Allah raba mu da gishirin mutuwa. Mu ce duk abin da ya faru ya huce.
Eh. La la ya. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alama.
Yau kai ne a gida?
Wallahi. Ya gari.
Lafiya kalau.
Madalla.
Mu ne da rana fatsa-fatsa.
Wallahi.
To ga hannu. Na yi mamaki ai da aka ce da na ji magana samu naka a gidan.
Eh wallahi tallahi. Wato malam zuwa muka yi mu baka haƙuri da irin shawarin da ka ba mu baya duk ba mu amfani da su ba.
Wato, muka
To ku tsaya kan ku ɓata kanku lokaci.
Na'am.
Man taba taba Allahu alaihi.
Wacce ta ba?
Duk wanda ya tuba wa Allah, Allah zai karɓi tubansa.
yawa aya ce,
Hadisi sai.
hadisi ne.
Shawara ta ne kawai guda ɗaya ce. Ku tuba wa Allah sannan ku je ku bai wa iyalin ku haƙuri don kun ɓata musu kun ci amanar su. Gaba.
Musamman kai,
A, ai duk laifina ai da ba shi ke ma.
Har ka ji wani abu, ana zuwa.
musamman kai.
Dan an ce Shuruɗut taubati annadamu ala ma fata.
Wallahi haka
Shi ne mutum ya yi nadama akan abin da ya wuce kuma ya ƙudurce Allah ya ƙuda ila zan
Ai kwa mun yi.
Haka ne.
ba zai ƙara yin laifin ba a ragowar rayuwa.
Insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Insha Allah. Insha Allah.
A karama kallahu.
Wata rana wani mutum ya kashe 100 ba ɗaya, sai ya tafi gun wani mai ba da fatawa yake neman shin za a karɓi tubansa in ya tuba ko ba za a karɓa ba.
Eh.
Sai ya ce ko ka tuba ba za a karɓa ba, kai kashe mutum 100 ba ɗaya. Sai ya ce bari ya cika 100 da shi, sai ya kashe shi. To ba na son ba ku dogon labarin, a taƙaice kawai mutumin sai aka kwakwanta masa yadda zai je tuban, kuma ya je bai ma kai gun da zai tuban ba, Allah ya karɓi ransa.
Mutum 100?
Amma da aka auna sai aka ga jikinsa ya fi yawa a wajen tuban.
Shi mutumin.
Shi mutumin kafin ma ya je garin da zai tuban ya mutu.
To Allah ya mun gode.
Ya wannan shi ne saboda kayan tsawaita muku da zancen shi ne ƙarshen labarin.
Mun gode, mun gode.
Masha Allah.
Wato mu wala kuna da amfani.
A'a, ai kam.
Iya duk iya yadda mutum wallahi da an jawo aya da su
Da an jawo a yanzu haka jijiyoyin ka jin sanyi kamar sun tsitsike.
wallahi da ai amfanin wannan malamin shi duk ayar da zai jawo ba ta san rai ba ce.
Kwarai kuwa.
Ka san yanzu malaman mu ne yanzu sun saki Allah sun kama gwamnati.
Eh, sun hana roƙo kuma sun hauka kujerar roƙo.
Masu roƙo.
Ayar su dai a ba su dai ayoyin su.
Ai kin ga sharrin mai gida ya fita tun safe bai shigo ba har yanzu.
Assalamu alaikum. Kullu Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Yanzu nake cewa ka fita tun safe baka
Yawa sanu wallahi muna can mun je kuma dama ina son zo same ki.
na kuka
Na ce ina son dai zo same ki.
To, lafiya?
Duk abubuwan da aka yi su baya wanda kika san na ɓata miki rai ko kuma ranki bai ji daɗi ba. To Allah ki haƙuri. Ki yi haƙuri don girman Allah.
Allah ma mune masa laifi ya yafe mana ballantana mutum.
To ke ma ki yafe mu.
To ba wani abu. To ni ma duk abin da ne maka ka yafe min.
Ke ma kuma ƴata na yafe miki. Na yafe miki da Allah duk mu gyara halayenmu.
Ba wani. To ba wani abu mai gida. Tunda har ka san abin da kake bai da kyau ka zo ka nemi gafara.
Ƙwarai kwa, ƙwarai kwa, wallahi.
Ai an yafe maka shi ne.
Ai mun gane, mun gane. Wallahi tallahi mun gane.
Ba wani abu yanzu dai shiga ƙananan kayan nan an daina.
A ayo kuma wannan ba yara ne masu yi ba.
Ke, me ke sayawa?
Na? Tuwon shinkafa.
Wace irin miya?
Miyan ganye.
Eh, kawo.
To.
Ya kawo.
Nawa za ta ma?
Eh?
Na nawa za ta ma?
Eh, nawa nawa ne tuwa?
₦20.
Dan mu da mu gani? Eh, eh, ta guda ɗaya.
Na ɗaya?
Eh, ɗaya ya isa. Samun a kowane kwano ne, kowane samun a ciki.
A'a, sa maka a wadatacce ne.
Eh, eh, gaskiya ne kuma. Ya, da nama ne?
Akwai nama.
Samun nama. Samun nama.
Da nawa?
Ta ɗaya. A daidai ruwa daidai kurki, ko ba ka ba ne?
Haka ne.
Mhm. Hai.
Ya aka yi miyan ta ba daɗi ko?
Eh, amma da alayyahu cikin wannan miyar ko?
Akwai alayyahu.
Da magi ko?
Duka akwai. Kai dai ko dai daɗi ne kawai ya abin nan kawai.
Da an ɗan sa kanwa kuma a cikin miyar ko?
To da Allah kawai irin mutum ne da surutu haka, ci abinci mana. Sauri nake yi.
Ya yadda nan ta. Haɓa ‘yan mata, duk wannan kalan da nake miki na soyayya ba shi gani ba ne?
Ha to ni sa ka min kallon?
Haɓa tuwon ma na ce na soyayya da Allah.
To in kana so na aika hana ni kuɗin tuwo na?
Au.
Malam da Allah ban kuɗi na.
To ban da shi.
Baka da shi?
Eh, kuɗin tuwon ba.
Ai wallahi baka isa ba ka bani. Ba ka ta dafa ni.
Ah! Ke ma ba ke kika dafa ba ai.
To ni dai ka ban kuɗi na.
To.
Ko ba abun ba ne.
To ɗau kwanon tuwon ki.
An ƙi a ɗauka a wanke kawai ban kuɗi na.
Ki ɗau kwanon tuwon ki, a duk masalancin mu rabu lafiya kawai ki biya.
Ba ni kuɗi na dan Allah na ci maka ban kuɗi na.
Kan ne ki kuskure ki ba.
Ni dai na biya maka ban kuɗi na. Wai me nufin ka ne daga ban kuɗi na? Ban ce ka gyara ni ba kuɗi na za ka bani.
Salamu alaikum.
Waye?
Sani ne.
Sani? Waye kuma Sani?
Baka gane shi ba ne Baba, Sani wanda ke zuwa.
Au, to shigo mana ai dan gida ne. Kai Sani?
Na'am.
Shigo.
To.
Sani.
Eh, sannu baba.
Ka tare gaba. Wannan abu da ku tsaya kuna ta jele ka je ka turo manyan ka wannan yarinya an baka ita.
Alhamdulillah baba.
Ya baka ita ka turo su a sa rana.
Shikenan.
Ai kaga haka ya fi kenan aka yi abin nan aka rarraba.
Kai.
Mun sai ya kama hannuna haka.
Da kyau.
Ya kama na Marka haka.
Eh.
Kurin sai ya haɗa.
Gari ya waye.
Ice duniya wa lahira ya bani ita. Ya bani ita komai.
Shi mahaifin Marka.
Ƙwarai da gaske.
Yanzu da irin wannan ɗan matsin lambar da matsa wutar da irin nuna kamar ma ba a damu da kai ɗin nan ba da ya riƙa yi yanzu hari ta kauce ya haƙura.
Ayya. Kai, shede. Da na gan shi kurin yana zuwa sai da haka. Zuwet.
Ka toshe baki ka hana ta tsitsi.
Allah. Tun yaushe? Ai ni yanzu alhamdulillah. Yanzu ya za a yi magana biki. Babba abu ai kaga ba za a bashi.
Ai baka sani ba. Dole ka saki waƙa.
Allah.
Allah kuwa. Kwana rufe gidan rediyo kaya ba rufuwa za ka yi ba.
Ai wannan gaskiya ne.
Shi abin farin ciki a haka yake. Kamar na ɓaci ne in ya same ka zai gaji gaba ɗaya a duniya ka rasa me yake ma daɗi a rayuwa.
Ƙwarai da gaske. An ni yanzu daɗin da nake ji a duniya nan.
Idan na alheri ya same ka sai ka ji sabuwar duniya sabuwar rayuwa.
Ƙwarai da gaske.
Yanzu mun yi abin da nake so da kai.
Yawwa.
Ba zan ma ƙarya ba dai.
Eh.
A matsayin mu na manyan abokai ka san ba yadda za a shidiman nan mu zo ba mu yi bajinta ba.
Ƙwarai. Ƙwarai da gaske.
In na gaya ma na ce zan ma abu kaza a gun nan na taƙaita.
Allah.
Kawai mu dai Allah ya nuna mana rana.
Allah ya nuna mana ranar. Tun naka tun naka.
Ango.
Ai shi isa ni nake ƙaunar ka a zuciyata.
Shekaran jiya wai wannan makoci na almalan Isa.
Eh. Eh.
Sai yake kin na ga na ga ango na ce ni kuma ango ya kai na zama ango.
Eh.
Na ce ango gude.
Ango kuma.
Na fito neman 200 kala ango na ce ango gude ango ya suna can a gefe.
Wannan gaskiya ne. Ai ni yanzu alhamdulillah Marka ta zama tawa.
Allah ya nuna mana rana. Kar ka ji komai. Kar ka ji komai.
Marka ta zama tawa.
Ihuhu! Wannan ihu ko zai Ubangiji za ka yi.
Marka ta zama tawa. Allah.
Ɗan uba sun ji kunya.
Tun yaushe?
A'a.
Kuɗi.
Allah ne mutum na har ta je yawa kana rana.
Ma haɗu ba. Ke shanawa.
Cikin naka an zama an gogo wasu sa ido.
Na ka kanka a sare.
Ka je gida ka ce ya faɗi.
Tun yaushe? A.
Allah wannan irin tsantuwa mu ma Allah ka ɗora mu.